Na gaba ra'ayin al'umma ne game da sulhu da 'yan ta'adda. Shi ma za mu ce Ubangiji Allah kawo mana ƙarshen wannan matsaloli. Bari mu je ga Malam Abubakar mu ga me ya faru a wannan ra'ayi. Tun matsalar rashin tsaro dai yana daga cikin batutuwan da ya addabi da dama daga cikin yankunan arewacin Najeriya. Da dama daga cikin 'yan kasuwa ba sa iya zuwa ƙauyuku domin yin fatauci. Ɓangaren manoma da damansu ba sa iya shiga gonakinsu don nomawa. A sakamakon yadda mai girma gwamnan jihar Kaduna ya yi ƙoƙarin yin sulhu game da wannan matsala na rashin tsaro. Injiniya Malam Muktar Mai Kalanzir ɗaya ne daga cikin masu fashin baki akan al'amuran yau da kullum. Ya yi kira ga sauran jihohi na ganin an yi sulhu da waɗannan 'yan ta'adda domin kawo ƙarshen waɗannan matsaloli.
Duk abin da aka kasa yaƙan shi sama da shekara 10 ana yin al'amari guda ɗaya. Yau misali inda aka fara birnin Maiduguri, ya birnin Maiduguri ta ƙare yanzu? Ai har izuwa yau akwai yankunan da suna hannun wa'innan 'yan ta'adda. To za mu so mu shiga wannan yanayin ne? Kaga ba zai yiwu ba. Saboda haka abin da ya yi yunkuri, tunda ya yi da kyakkyawan niyya ne a matsayin shi na jagora, abin da ya kamata a ce mu talakawa mu sa mu bi shi da shi shine mu ce Allah Ubangiji ya bashi nasarar yunkurin da ya yi. Ita kanta ƙasar gaba ɗaya, jagoran ƙasar gaba ɗaya, wato shi president namu kenan, Alhaji Ahmed Bola Tinubu, in dai zai saurari shawarwari, to za mu ce shi karan kanshi ya hau wannan teburin sulhun da wayannan mutanen, a tambaye su me suke so. Wasu a ciki talauci ya ja musu, wasu a ciki annoba ce ta cinye dukiyoyinsu. To babban dai al'amari dai talaucin shine yake assasa wannan fitintinin gaba ɗaya. Yanzu ta'addanci da ake fama da shi da ake magana a kai, ai akwai ta'addancin da ya fi wannan ta'addancin masifa, yunwar da ke cikin cikinmu gaba ɗaya. Babu hatta yaro kankani yanzu ya san cewa ana cikin wani yanayi. Idan ko aka duba al'amari aka samu sauƙi, aka samu maslaha, to ai abu ne mai kyau.
Alhaji Usman Sani Sarkin Badiko yana daga cikin iyaye masu fashin baki akan al'amuran yau da kullum. Ya tofa albarkacin bakinsa tare da yin sharhi game da hasashen da yake yi game da wannan batu.
Ya ce sarkin Birnin Gwari shi ya taso da majalisar shi suka zo suka same shi da wannan tunani da wannan shawara cewa a zo a yi sulhu da mutanen nan. Mutanen nan sun zo sun samu mai martaba sarki, mai martaba sarki ya jagoranci majalisar shi, an zo an samu mai girma gwamna, an yi kuma an samu abin da ake so. Kasuwanni irin su na Giwa, na Damari, na Birnin Gwari duk sun dawo ana ta ci ko ina kasuwa ta dawo, alheri yana da mutane yanzu komin dai ana bin hanyar Birnin Gwari zuwa Lagos, mutanen Lagos suna biya hanyar Birnin Gwari zuwa Kaduna. Me ɓanna wannan? In har za a yi wannan a samu zaman lafiya a arewa, ni ban ga dalilin da zai sa ba za a yi ba. Babu dalilin da zai sa a je a yi ta kashe juna ana ta ɓata lokaci. In dai hanyar da za a yi sulhu za a zauna lafiya kamar yadda aka yi na Kaduna da Birnin Gwari, ai alhamdulillah. Su Fulanin da suke dajin akwai wanda ya ce shekarar shi 7 bai fito ba, sai da aka yi sulhun nan sannan shigo gari, kullum yana cikin daji. Ya ce yanzu hankalin shi ya kwanta. Kuma mai girma Uba Sani ya ce kobo bai kashe ba a wannan sulhun da aka yi, kobo ɗaya bai kashe ba a cikin sulhun da aka yi. To in har an yi wannan kuma an samu abin da ake so, ƙasa ta zauna lafiya, me muke nema? Ni na goyon bayan wannan abu 100%. Ba dalilin da zai sa a ce a zo ana ta kashe mutane, mutane ba sa da kwanciyar hankali, ba a zaman lafiya. Hanyar Birnin Gwari ba a bi sai da kasada. Duk wanda ya tafi, in ya tafi daga nan sai ya isa Birnin Gwarin an ji saukar shi lafiya sannan hankalin mutane ya kwanta. In mutum ya taso daga Birnin Gwari sai ya zo Kaduna sannan mutanen Birnin Gwari hankalin su zai kwanta, wani ya isa lafiya. To yanzu mutum zai zo Birnin Gwari, zai je Birnin Gwari ya wasu yara nan kasuwa, ya dawo Kaduna kafin dare yayi. Daga Kaduna mutum zai ɗauka ta ya je Birnin Gwari ya wasu ya dawo. Daga Birnin Gwari mutum zai zo Kaduna ya sayi ya koma. Haka me ake nema? Dama zirga-zirga da samun mafita ake nema, kuma gwamna ya samu makan shi mafita. Wanda da yake ganin shi wannan ba mafita ba ce, zai na so a ya ci gaba da yaƙi, ya ce ya kai. Amma ni na goyi bayan abin da mai girma gwamna 100%. Sulhu ai alkhairi ne, annabi ne ya ce sulhu alkhairi. Saboda haka tunda ko sulhu alkhairi ne, babu dalilin da zai sa ba za a yi sulhu ba domin a samu zaman lafiya. Mu ba yaƙi muke so ba, da ba Fulatani da Bahaushe ba iya raba su. Yawwa, in ma ka ce kamar hanta da jini ce, in ma ka ce za ka raba su kana ɓata ma kanka lokaci ne. Babu dalilin da zai sa a zo a yi ta kashe juna, a yi ta ma juna mugun ƙazafi. Ni ina ganin wannan ba mafita ba ce. Wannan abin da mai girma gwamna ya yi shine mafita. Sun ce a yi sulhu, an yi sulhu, sun yarda da sulhu, babu sauran wata matsala, ba abin da aka yi. Inda ma suka yi kuka shine Tsakanin Kaduna State da Niger wajen Fandogari, sun ce jami'an tsaro ta can suna matsa masu. Kuma na san za a yi magana, tunda maganan nan ta je ofishin NSA, National Security Advisor, ya san da wannan magana, ya aminta da ita, ya ba da goyon baya, ya ba da consent ɗin shi. To me na wani ana tsaya ana tsegumi? Sun wa sauran jihohi, ana ji mai girma gwamnan Niger ya ce idan mutanen jihar shi suna so a sulhu, shi ma zai sulhu da su.
To mu dai anan za mu ce Ubangiji Allah ka kawo ƙarshen wannan matsala na rashin tsaro. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.